Ɗaurin ɓoye kashi na 42. Ɗakin ya ɗauki shiru dukansu baki ɗaya, ba ka jin komai sai muryar wata mata baiwar Allah da take harabar gidan take wa'azi akan mutuwa, tun daga lokacin da mala'ikan mutuwa Azra'ilu zai zo ya fara zare rai, tun daga wanka, tun daga zare rai kai wankan gawa, kwanciyar kabari, da yanda mala'iku za su bi, da yadda suke ta fama, da yadda komai yake, da yadda mala'iku da jama'a za su bi, wayo Allah, da yadda mala'iku za su bi bainar jama'a suna sauraron yadda za a riƙa faɗan halayyar mamacin, da yadda hakan ke tasiri a kansa da masu da sauraron da suke. Allah sarki, jikin Inna Yalwa ya ƙara yin sanyi laƙwas. Tun da ta zo gidan bata ji mutum ko ɗaya da ya faɗi mummunan hali akan Daɗi ba. Yau ga dai Inna Yalwa ga Ummi, abin da ya ɗauki tsawon shekaru rabon da ya faru tsakaninsu. Inna Yalwa ne ta kasa sakewa baki ɗaya, sai kallon Ummi take, ba da daɗewa ba ta fashe da kuka. Ita kaɗai ta san me take ji a lokacin. Gashi kuma tana jin ana faɗan hali na gari, ita kuma wadda ba ta da shi ko ɗaya. Ba abin da take tunowa da aunawa a rayuwanta sai rayuwar baya da ta yi. Yanzu idan mala'ikan ɗaukar rai ya cin mata a haka fa, tabbas ta san kaɗan ne masu faɗan alkhairi a kanta, idan kowa ya sauka a kanta. Allah dai ya sa duk mutanen Takai ne wadda suka jibanci Aisha. An zo mata ne saboda kowa yana neman wurin zama ne, gindin zama a wurinta. Don girman Allah ki yafe mini Naja'atu, na cuce ki, na cuci kaina, na cuci rayuwarki, na cuce ki ke da diyarki. Abinda Inna Yalwa take ta nanatawa kenan, tana zabga kuka ha da majina. Ɗaki yayi tsit yayin da Ummi ta yi shiru tana haɗiyar wani abu mai tauri da ɗaci, zuciyarta na mata ƙuna da tuƙuƙi, tana yunƙurin danne ta a cikin alwashin da ta ɗauka a gaban ɗakin Allah. Alhamdulillah, farko kenan cikin littafin Ɗaurin Ɓoye na Safiya Abdullahi Musa Huguma, kashi na 42 kenan, wanda ina sa ran dai saura biyu kenan duka duka 44, ina sa ran labarin nan zai ƙare. Inna Yalwa ta jima a gaban Ummi tana ba ta haƙuri da gunjin kuka, tana gaya mata ita ce ta raba ta da Baffale, ita ta shiga tsakanin su. Limshe ido kawai ta yi, zuciyarta na son tuno mata da abubuwan da Inna Yalwa ta mata a baya na rayuwa, yayin da wani shashi na zuciyarta ke tunasar da ita irin ni'imomi da baiwa da Allah ya mata alkhairi da su ya musanya mata a yanzu. Na yafe miki, kalmar da ta baiwa Inna Yalwa mamaki kenan, dan bata taɓa tsammanin haka daga wajen Ummi a cikin sauƙi ba. Hakan ya ƙara karyar mata da zuciya. Nadama da kuka suka ƙara shiganta, tana kallon Aisha da ke zaune waje guda tana jan carbi, ta ce ta yafe mata, tana jin kunyarta da nauyinta. Ita kam tana jin idan ta ce ta yafe mata tamkar ta zamo mai son kai ne. Wayo Allah, tana ji idan ta nemi yafiyarta tamkar ta kasance mai son kai ne. Amma ita kaɗai ta san yadda a kwanakin nan take yawan mafarkin Baffale da halin da yake ciki, yana kuka yana ta cece shi, ta ceci Aisha, ta cuce ta, ta gaggauta haɗa tsakaninsu, ta gaggauta neman yafiya da afuwarsu. Ta raba uwa da ya, to sai dai a cikin kyakkyawan yanayi take ganin shi, sai dai kukan da kaɗai yake yawan mata ne. Babu daren Allah da za ta kwanta bacci ba ta yi mafarkin Baffale ba. Abin da ya mugun takura mata kenan, wadda hakan ya haifar mata da laruran da take fama da shi na rashin lafiya a yanzu. Na san ban cancanci ki yafe mini ba Indo, amma bisa yanayin da nake ciki na gama, ina mai gama ki da Allah da manzansa, duk sanda kike ji na cancanci ki yafe mini, dan Allah ki yafe min. Ta yi magana da fashewa da kuka. Aisha ta kaɗa kai, ita kaɗai ta san abin da take ji a ranta, bata san me za ta iya cewa ba, bata san me za ta ce wa Allahnta ba banda godiya. Komai na duniya da zai samu bawa ko kuma ya same shi, hakika yana nan a rayuwar shi na baya da ya zo mishi ba zai wuce ba. Ba don ƙalubalen da ta fuskanta ba, da babu yadda za a yi Daɗi ya ɗauko ta ya kawo ta nan. Da Daɗi bai ɗauko ta ya kawo ta nan ba, to da babu lallai Asma'u ta haɗa ta da Khalifa. Duk yadda yake dai, duk inda bawa yake rabonsa baya wucewa, to ko ina ne sai ya same shi, ko shi ya je ga rabon ko rabon ya je gare shi. Na yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Kusan wannan shine ya kawo daidaito tsakanin gabar da ke tsakanin Inna Yalwa da Ummi Naja'atu, wanda suka yafi juna baki ɗaya. Ƙarfe 4:20 na yammaci aka kira Aisha a waje inda babu kowa a cikin gida, suka zauna da Darduma wadda ya tsare ta da idanu bayan ya ajiye abin da ke ta ajiye abin da ke tsakiyar su ta zuba mishi ido.
Shi da ƙaunar shi na ƙara karyar da zuciyarta. Hawaye ne ya cika idonta, tana jin wani abu wadda ya ƙunshe mata wuyanta, wadda shi ne ke hana ta cin abinci. "Buɗe bakinki," ya yi magana haɗi da ɗebo abincin cokalin da ya kai bakinta. Kawai ta sake masa kuka, ta sake kuka kawai ya sake ta sake masa kuka da shashsheka. "Ya salam," ya yi magana haɗi da ajiye cokali da damuwa. Ya rasa ma me yasa har yau zuciyarsa ta ƙi ta sake masa. A halin yanzu kukan nan bai mata wani kuka baya mata wuya, yanzu yanzu za ta yi kuka. Bai manta da jiya da suna kiciniyar tahowa zai kawo ta ba, za ta sa wata riga da ya ƙi shigarta, ta mata kaɗan. Sai kawai ya zo ya same ta a zaune dirshin tana sharɓan kuka. Waye ga lady manya. Daga lallashi kawai abin sai TV ya zamo ƙari. Hannun shi ya miƙa mata, bata yi wata wata ba ta taho jikinsa ya sa ta yana shafa bayanta a hankali. "Haba Uwaish, ba za ki sa haƙuri a zuciyarki ba ne? Ba ki san yadda zuciyata take zafi da ƙuna ba a duk lokacin da na ganki a damuwa. So kike abin nan wani abu ya dame ni ni ma ko ya same?" Ta fashe da kuka tana girgiza kai alamun a ya Allahu, kin zamo makokiya baki ɗaya. Ya yi magana tare da share mata hawayen da ke zuba. "Na daina," ta yi magana cikin muryar kuka. Ya yi murmushi yana ci gaba da riƙe ta cikin jikinsa, bai bar ta ba sai da ya tabbatar ta ci abinci kuma ta sake tukun ya ƙyale ta. Kwana 10 da rasuwan Daddy, da daddare tana zaune gaban Ammi suna hira. Tun ɗazu Khalifa yake kaiwa da komowa tsakanin shashin Ammi zuwa shashin su. Ya gaji da kaiwa da komowan nan, ya kai makura, haƙurin shi ya ƙare. So yake kawai ya ɗauki matar shi su wuce gidansu, amma Aisha ta yi ƙememe kamar bata gane me yake nufi ba. Sake miƙewa ya nufi shashin su da ƙwarin gwiwa. A nitse ya tura ƙofar ɗakin da sallama a bakinsa. Cikin sa'a ita ce kaɗai a zaune a wurin tana shan fruit salad. Musamman aka zuba mata shi, aka zuba zuma da madara tana sha. A fakaice Ammi ta haɗa mata shi saboda ƙarin ni'iman jikinta. Ita kuwa tun tana ɗan jin wani yanayi har ta sake shi kenan ta samu abin yi. Idan ta ɗaga ido ta kalle shi lokacin da ke duban fata, bayan ya kalli roban gabanta mai ɗauke da fruit salad ɗin, murmushi kawai ta yi tana tuno mishi da kwanon ɗin, wai tana turo mishi. "Ya Khalifa, bismillah." Harara ya watsa mata ƙasa ƙasa yadda Ammi ba za ta gansu ba, ya ce, "Ba zan sha ba, ki tashi ki shirya mu wuce gida." Ta langubar da kai tana jin daɗin zamanta da Ammi. "Ya Khalifa, ka bar," ya ɗora yatsan shi kan lips ɗin shi, "ba na son jin komai, ki tashi mu tafi." "Yaya dai Khalifa?" Ammi da ke fitowa daga toilet ta ambata tana duban shi. Ya sosa kanshi kaɗan tare da cewa, "Babu komai Ammi." Ya juya kawai ya jaddada wa Aisha maganarsa da ido, ya juya zai fice. "Zo nan," Ammi ta kira shi tana ƙoƙarin zama. Ya dawo. "Ka kora mini yara na duka sun bar gida, sannan kuma wai ka ce ta tashi ku wuce gidanku." Ta yi magana tana duban shi. Ya yi shiru haɗi da shafo kan shi. "Zauna," ta nuna mishi waje. Babu musu ya zauna yana kaucewa kallon da take masa. Abin da zan nusar da kai a nan abu guda ɗaya ne. Duk inda musulmi yake ana son shi ya zamo mai haƙuri da mantawa da sharrin da aka masa, mara mantawa da alkhairi. Ana so idan mutum ya yi maka sharri, kai kuma ka masa alkhairi. A duk lokacin da Allah ya maka sauyin yanayi na alkhairi, ganin damar shi ne wannan. A duk lokacin da ya maka arziki, ka wadata mabukata, saboda wannan arzikin ba kai kaɗai aka ba wa ita ba, har da su. Hakan ya sanya arzikinsu a hannunka ne. Babu abin da zai rage ka da shi dan ka kyautata musu wadda ya zal dan ka kyautata ma wadda ya zalunce ka. Sai ƙarin ɗaukaka da za ka riƙa samu da ci gaba wajen Ubangiji. Ubangiji yana yaba maka a duk lokacin da kai hakan ɗin sosai da yadda ka yi haƙuri kuma ka bi magana ta. Ka ɗauki komai da komai na ragamar maganar da na gaya maka, ka kyautata musu kamar yadda mahaifinka ya yi kafin ya bar duniya. Duk da na san tankwara zuciyarka kawai kake yi a yanzu, ba zan ƙara takura maka akan zama da su Amal a nan cikin gidan ba. Na tabbata gudun faruwar matsala ne ya sa ka kore su, ni ma kuma daga bisani na hango haka.
Zuwa yanzu ya ce a ce kowa daga cikinsu ta mai da hankalinta jikinta, ta fidda miji ta yi aure, tun da baki ɗayansu sun kai munzalin aure. Haka ne Ammi, ki yi haƙuri idan kin ji babu daɗi. Yanzu haka mun gama magana da mijin Anti Rukayya, zai baki Nadiya ‘yarsa, da yardan Allah za ta ci gaba da zama da ke, saboda ina tunanin ya kasa ƙarisawa yana shafa ƙeya. Ta san yana jin nauyin ta ne da kunyar abin da zai faɗa ya sa ta yi murmushi. Zan ɗauke ta, za mu wuce waje ne da ni da ita har izuwa lokacin da za ta kammala komai, nima haka. Har izuwa cikin zuciyarta farin ciki ne fal da daɗi ya lulluɓe ta. Abin da take zato ya tabbata. Tun ranar farko da ta gansu ta ga burbuɗin hakan. Ga dukkan alamu suna son junansu, suna jin wani yanayi, akwai wata alaƙa ko kuma dangantaka mai ƙarfin da ya shiga tsakaninsu. Akwai lamari mai girma da ya yi wa junansu da baibayi, amma don son ta tabbatar wa kanta ne yasa ta ce, wani irin zaka fita da ita waje kuma karatunta fa? Babu inda zaka ɗauke min ɗiyana ka kai ta. Wallahi Ammi, ba zan iya tafiya na barta a nan ba. Don Allah ki yi haƙuri, kar ki ce na tafi na barta. Idan kika ce haka, ko na tafi ba zan iya komai da komai ba. Karatun nawa ma ba zan iya ba, domin karatuna ya fi nata muhimmanci. Ya yi suɓutar bakin faɗan waɗannan kalmomin ba tare da ya shirya ba. Dakata, ta yi hanzarin tsaye da shi kar ya ɓallo maganan da ya fi hakan nauyi. Sai kun dawo, Allah ya kiyaye hanya, ku dawo lafiya. Aishatu, tashi tashi ku wuce gidanku, ni ma na gaji, dama kwanciya zan yi. Ku fita ku bani wuri. Mus'ab ko Atika za su yi komai. A lokacin ya tuno da abin da ya ce mata, kunya ne ya kama shi, amma da yake namiji ne sai ya murza idanun shi ya godiya. Da haka Aisha ta bata ɓata lokaci ba, yana ta jiranta ta gama laƙai-laƙai ɗin da za ta yi ta tashi. A haka ta gama kuwa ta yi wa Ammi sallama suka fice. Tun a gidan Ammi dama take son, a gidan Ammi take so ta yi kuka. Wani abu ne ya tokare mata wuya tun a can ta yake toshe mata kuka. Suna shiga falon gidansu ta kasa haƙuri, kawai ta sa kuka. Ya juya yana kallon ta baki a buɗe kamar wadda aka yi wa wahayin kuka. Bai hana ta ba, wani yake jin wani yanayi wajen lallashi, kawai ya sunkuci a barsa, bai dire ta ko ina ba sai ɗakin baccinsu, sai da ya gama da budirinsa tukunna duk bashin da ke kansa, sannan ya soma aikin lallashi, inda ta narke masa ita tana ta zuba masa shagwaɓa san ranta, shi kuma yana biye mata, sai da ya sha rarrashi kafin ya samu ya shawo kanta. Suka yi wanka a tare. Wannan al'adarsa ce saboda koyi da fiyayyen halitta Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kwana 2 aka yi bikin na komai, aka yi bikin buɗe katafaren shagonta wadda walima aka shirya daidai gwargwado domin rage wani abun ma saboda mutuwar Daɗi, amma dai ta yi walima, an ci an sha sosai da sadaka. Kwanaki 7 da gama komai suka ƙara kwana 7 a Najeriya, suka shirya suka koma waje ita da shi. Ana washe gari za su tafi ne ta je gidan Daɗi ta ƙara ganin Momi. Ba ƙaramin tausayi Momi ta bata ba da yadda ta rame ta yi baƙi ta zabge lokaci guda kamar ba ita ba. Hakika ba ƙaramin duka mutuwar Daɗi ya mata ba. Fuskar ta a sake ta amsa wa Aisha da mamaki don bata tsammaci haka a gare ta ba. Allah ya kiyaye ya sa a je a sa'a, Momi ta yi magana da sanyin jiki, abin da bai taɓa shiga tsakaninsu ba da Momi. Jakarta ta buɗe ta ciro kuɗi ₦100,000 da Khalifa ya bata ta miƙa wa Momi. Ta girgiza kai, ba zan iya karɓan komai naki ba Aisha, na gode. Idan kika ce haka ne ma baki ɗauken kamar Asma'u ba kenan. Ta haɗa kai tana hawaye cikin idanunta ta amsa, Allah ya miki albarka, ki yafe mini duk abin da na yi miki na cutarwa Aisha, da wanda na sani da wadda ban sani ba. Shaiɗan ne ya rufe min idanuwana a san da kike kyautata mini, idanuwana a rufe suke, bana ganin haka. Duk alkhairinki, duk yanda kika kai ga kyautata mana, ba mu ƙare ki da komai ba face sharri da makirci da muke bibiyar rayuwarki da shi. Mutuwar Daɗi babbar izina ce a wajena. Tabbas ɗan adam idan da ya san yadda rayuwa take, da ba zai ɗauki kanshi a bakin komai ba. Ban taɓa riƙonki akan duk abin da kika min ba Momi, daidai da rana ɗaya. Na yafe miki, Allah Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. A haka ta fito jikinta a sanyaye daga nan gidan Anti Safiya ya kai ta. Ta yi murna da zuwan Aisha wanda sun jima suna hira da ita kafin ta gaya mata tafiyar su gobe, inda ta mata fatan kairi. Ni kam kamar ƙiba na ga kin ƙara Aisha, kin fara zama bindiga. Murmushi kawai ta sake. Bayan sun gama ne take cewa, don Allah alfarma zan nema, ki daure ki yafe wa Asma'u, ko da bata iya neman yafiyar ki ba, ki sa ta cikin addu'a.
Babu komai tsakanina da ita, anti. Kusan zan iya cewa ita ce silar matakin da na kai a halin yanzu. Bata yi don alkhairi ya same ki ba, amma dai ki daure ki yafe mata. Na yafe mata duniya da lahira. Sai da Khalifa ya kira ta kafin ta fito. Suna shirin kwanciya bacci kiran Amme ya shigo wayarta. Aladabtace ta ɗaga suka gaisa. Ba ni Khalifa. Na kira lambarsa a kashe. To Ammi, ta yi magana da miƙa masa daidai lokacin da ya fito daga wanka. Ya amshi wayar daga hannunta yayin da ya jawo ta jikin shi ya rungume ta a nitse. Idanu kawai ta yi haka sanda ta ji fatar jikinsu ya haɗu da nashi. Lemar ruwan da ke nan da gashin ƙirjin shi wanda ya ratsa zuwa fatar jikinta. Suna tsaye a haka suka gama gaisawa da Ammi. Idris ne fa babu lafiya. Idanunsa ya ɗan limshe, ko sunan shi baya son ji. Wani Idris kenan, Ammi? Ka ci gidanku. Gidanku na ce. Idris kawunka mana, ba shi da lafiya, jiki yana jin jiki lafiya aka kwanta da shi, sai ihu aka ji yana yi. Yanzu haka yana asibiti an kwantar da shi. Ka yi ƙoƙari gobe kafin ka wuce ka duba shi. To ba damuwa, zan je, Ammi. Yawwa, to sai da safe, Allah ba mu alkhairi. Ya kashe waya tare da sake zanta jikin shi yana sauke ajiyar zuciya. Shiru suka yi, ta san yanzu zai shiga damuwa daga ambato masa sunan Idris. Daga bisani ta jawo shi da wani irin hanzari ta rungume shi tare da ƙara cusa kanta a ƙirjin shi. Da ƙafa ɗaya kawai ta ɗan jawo tantam ɗin da ke gefen su ta haye sama, ta samu tana tsotso inda ya zo daidai ta riƙe kanshi, ta haɗa bakin shi da nata, ta haɗa hancin su da inda ta sa ta ɗan ciji leɓɓansa kaɗan ya yi ƙara, "Wayyo Allah bakina, Ammi za ta cinye min baki." Ki kira ki hana ta, za ta cinye ma yaron ki baki. Dariya ta ƙyalƙyale da shi tana ɗane a kansa. Kusan ka ci bashi ne jiya dai, ka san da haka ko? Kuma don haka za ka biya bashin nan yau. Bai bar ta ta ƙarisa magana ba ya ɗauke ta ta cilla ta kan gado ya bi ta tare da cewa, "To a yi mana mu gani a ga matsoraci ni da ke. Ke ce kike tsoron biyan bashin da kike ci." Tattare jikinta kawai ta soma da dariya gami da bashi haƙuri. Bai yadda ya ƙyale ta ba sai da suka gajiyar da juna tuɓus ya haƙura. Shiru tai tana mai da numfashi bayan komai ya kammalu. Kokuwar da ya sa ta ne take jin cikinta da zuciyarta na nasarar shafe masa ɓacin ran da ya soma shiga wadda zai yi tasiri a zuciyarsa. Yarinyar nan ƙiba fa kike ta ƙarawa, Khalifa ya yi magana yana ɗora kanshi kan cinyarta gami da zagaye ƙugunta da hannunsa. Ta ɗan zumburo baki, "Ni fa babu ƙiban da nake bayan kai ne duk ka hana ni ƙiba. Baka ga yadda ka soma tumbi ba ne da wani ƙarin jiki da kake yi?" Ƙasaitaccen murmushi kawai ya sake mata yana mai da kwanciyar shi rigingine tare da shafo cikinsa da tafin hannunsa ta yadda hakan ya bashi damar kallon fuskarta. Ni aike nake so na gani da tumbi, irin tumbin da zaki bani bebi da shi. Kukan shagwaɓa ta yi masa tana buga hannayenta a jikinsa. Da wuya fa ya Khalifa, wallahi da wuya. Dariya yayi ya ce, "Kin san kuwa jiya na yi mafarki kin haifa min tagwaye masu kama da ni kuma dukansu mata? Wannan ai son kai ne. Ta ya za ka yi son kai haka?" Ta yi magana da zaro ido da dariya. Ko na tashi ma ni maza zan haifo masu kama da Ammi, dan ba za su yi kama da kai ba. Da gaske baby girl nake so ki haifa mini, Uwaisha, ni kuma baby boy nake so na haifa in sa masa sunan daddy. Shikenan, idan kika haifi mace zan saka mata suna, idan namiji ne ke za ki sa suna. Na yarda. Alƙawari? Eh, mu ƙulla alƙawarin. Yayi magana haɗi da miƙa mata ƙaramin yatsa, ta miƙa nata ita ma wadda ya shammace ta ya jawo ta duka ta shige jikinsa ya maye gurbin hakan da wannan yanayin ɗin. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safiya suka shiga cikin asibitin, hannayensu sarƙafe da na juna. Duk wanda ya kalle su sai ya ƙara kallon su, kana kallon su ka san cewa masoya ne kuma ma'aurata da suka dace da juna. Ba ƙaramin kyau suka yi wa junansu ba, wadda yana sanye da suit yayin da take sanye da atamfa ɗinkin doguwar riga. Fuskanta yayi wani irin kyau, ta yi fresh abinta, sai kawai zaka ɗauka make up ta yi, babu komai a fuskarta sai dai fauda da kuma ɗan man leɓen da ta ɗan zizara. Suna shiga cikin asibitin kawai ya kira waya. Ya kira wayar amma ya tambaye ta cikin ɗakin da aka kwantar da kawo Idris, ta gaya mishi. Ya kashe wayar sai maida ta aljihu tare da ajiyar zuciya. Hannun shi Ta riƙe sosai saboda ta san yanzu ran shi zai ɓaci. Ta sa ɗaya hannun nan nata ta zare gilashin fuskanta ta lankwashe shi cikin hannunta. Juyawa ya suka haɗa ido, ta narke masa idanu tare da tsayuwa daga takawar da take zuwa cikin asibiti. Gira ya ɗaga mata alamar tambaya a shagwaɓe ta ce da shi, "Ya Khalifa, please mana, idan ka san ranka zai ɓaci kuma ba za ka saki ranka ka nitsu ka saki ranka ka yi walwala ba, ka bari ni na je na duba shi kawai. Sai na gaya wa Ammi kai baka shiga ba." Ya kaɗa kai tare da murmushi ya kashe mata idonsa ɗaya. "No princess, mu je Uwaisha, Princess Uwaisha, mu je kawai." Daga haka suka ci gaba da takawa. Tun daga barandar ɗakin yake suke jin ihu, a haka suka dinga takawa har zuwa bakin ɗakin da yake ciki. Duk yaran shi suna nan a tsatsaye a bakin ƙofar ɗaki jugum jugum, duk wadda ka kalla da alamun tashin hankali a tare da shi ƙarara a fuskar shi. Ango Khalifa yasa suka zo wajen shi suna mishi sannu da zuwa. Ya amsa haɗi da zare gilashin fuskar shi game da kallon ƙofar ɗakin da ihun ke fita. Ya zame hannunsa da naga Aisha ya cikin ɗakin, ya ɗan sunkuya saitin kunnenta. "Ki ɗan tsaya a nan, yanzu zan fito." Ta gyaɗa masa kai jiki a sanye tana bin sa da kallo. Ga dukkan alamu mai mara lafiyan nan shi yake ihun da ihu da ƙarajin nan. Tura ƙofar ɗakin yayi bakinsa ɗauke da sallama. Duk ihun da kawo Idris yake kwararawa ba zai bari ya ji sallamar ba. Ibrahim ne a riƙe da shi, matarsa na gefe tana zubar da ƙwalla. Tsayuwa Khalifa yayi yana dubansa. "Ibrahim, na ce maka ka kwara min ruwa a cikina, ka kwara min ruwa a cikin nan nawa, wuta ce, wuta ce take ta ci, wuta ce take ci a jikina. Baka ganta ba ne? Na ce maka baka ganta ba ne, ka kwara min ruwa, zafi nake ji Ibrahim." "Sake shi," Khalifa ya yi magana yana duban kawo Idris. Sakinsa Ibrahim ya yana share ƙwalla game da addu'ar da ya soma tofa masa a jikinsa. A hankali a hankali ya ci gaba da masa addu'a. Zafin da yake ji yana raguwa sosai, ihun da yake yi yana raguwa. Ya rage ihun da yake, sai dai surutai marasa kan gado. "Na gode Khalifa, na gode," yake ta maimaitawa. Kana ji ka san sambatu ne. "Na gode Khalifa, ka yafe min, ka yafe min, na ci dukiyarku, na cinye muku dukiyarku, ni ne na kashe shi, ni na kashe shi, ni na kashe shi." Gabansa ne ya yi mummunan faɗuwa, ya zuba mishi idanu a hankali ya buɗe bakinsa. "Kai ka kashe shi? Waye ka kashe?" "Babanku Sa'idu, ni na kashe babanku Sa'idu, da ni da su Hamza ni ne muka haɗu muka kashe shi saboda ina son Aishatu, ina son na aure ta." Wani irin tukukin baƙin ciki ne ya ji yana ƙara taso masa, ƙirjinsa na zafi, idanuwansa sun fara sauya kala. Sannu sannu ya fara ja da baya yake kallon shi, ya yunƙuro zai cafko Khalifa yake cewa, "Ka tsaya, kar ka tafi, kar ka tafi, ka tsaya don Allah, ka zo ka ci gaba da min addu'an nan, zafin nan yana bari. Zafin da nake ji yana dawowa, yana dawowa, ka taimaka." Juyawa ya yi fice, idanunsa sun sauya kala, tashin hankalin da yake ji ba kaɗan ba ne. Sannan mutuwar baban shi da na Hajar ya dawo masa sabo fil. A cikin wani zafin nama ya ja hannun Aisha ba tare da ya waiwaya ya dubi kowa ba suka fice yana jin ihun Idris. Tunda suka sauka daga jirgi ta kasa gane kanshi, duk abin da ta yi a banza ba canji. Da ta gaji kawai ta zauna ta kama kuka. A ruɗe ya jawo ta ya rungume saboda baya son kukanta, yana tambayar ta, "Me yake faruwa Uwaisha? Ni ne na yi miki wani abu ko? I'm sorry, ki haƙuri kawai, ki haƙuri. Shi ya kashe mini abbana, shi ya kashe mini abbana. Me ya yi masa haka a rayuwa bayan tarin alkhairan da ya musu?" Maganar ya dake ta sosai, ta ɗaga kai ta dube shi. A yau ta ga ahalin da suka fi nata zalunci. A yau ta ga ahalin da suka ɗara nata a mugun hali. A yau ta ga ahalin da suka ɗara ahalinta mugunta da watsi da zumuncin da Allah ya yi magana a sadata. Maganar ya kiɗi mata, ya zamo mata dole ta rage razanan da ta yi saboda ta maida shi cikin yanayinsa na daidai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne ya aikata babban zalunci akan ran da bata ji ba bata gani ba. Abba ajalinsa ya riga ya zo. Ko da kawo Idris bai kashe shi ba, tilas sai ya mutu a wannan lokaci. Tsakaninka da shi yanzu addu'a ne kawai. Hakika Allah baya barin wanda ya kashe wata rai ba tare da ya sha wahala kuma ya ɗanɗani hakan ɗin ba tun daga duniya. Ka zuba ido ka gani, shi ma zai tabbata a duniya ne, duk daren daɗewa zai tafi inda abban ya je. Kalamai masu daɗi ta ci gaba da yin amfani da su wajen ganin ta kwantar masa da hankali.
A haka ta jawo shi ta rungume, sai ajiyar zuciya da yake saukewa tsakanin fushi da ɓacin rai da ruɗanin da ya shiga. Bai san lokacin da hawaye ya zubo masa ba. Dab da za su kwanta wayar shi ta yi ƙara, ya duba ya ga Haidar ne. Ya aka yi Haidar, da fatan kowa lafiya? Eh to lafiya lau, kawu Idris ne dai ya wuce, ba ku jima da barin asibitin ba ya mutu. Idanunsa ya rintse, maganganun Aisha na dawo masa fes a kansa, kamar a lokacin take gaya masa. Sautin Haidar na magana ne ya katse masa tunani. Mutanen nan Allah kaɗai ya san zunubin da suka aikata bayan dukiyarmu da suka ce. Ka san baki ɗaya fuskar kawu Idris ta sauya, ta yi baƙi ƙirin, babu kyan gani. Har ya mutu bai daina kirin wuta ne a cikinsa take ci ba a sa mishi ruwa. Allah ya riga ya faɗa kuma ya gargaɗe mu da cewa duk wanda ya ci dukiyar maraya, haƙiƙa zalunci ya aikata babba, kuma haƙiƙa da sannu zai girbi abin da ya shuka, wadda bai san wuta yake ci a cikinsa ba, da sannu kuma zai shiga wutar. Zai iya yiwuwa Allah ya nuna masa ishara ne saboda sauran abokan ɓarnansa, wato su kawo Hamza, su gane da suke raye. Sun yi matuƙar shiga tashin hankali, sun girgiza ya Khalifa, don kafin a ɗauki gawarsa sai da suka warware wa Ammi komai da komai da suka aikata, suna kuka da neman gafaranta saboda yadda suka ga gawar kawu Idris kuwa. Ya tabbata su suka jefa mu a halin talauci a baya, su suka tattara komai suka cinye. Ubangiji baya bacci, gashi sun gani a zahiri. Allah ya sa mu dace mu yi kyakkyawan ƙarshe da amin, ya amsa. Daga haka suka yi sallama, ya katse wayarsa yana ajiyar zuciya. Hakikanin gaskiya Allah ya yi gaskiya, daidai ne, gaskiya daidai ne. Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Ko yaya idan ka zalunci musulmi ko ka ci masa haƙƙinsa, ko da da ƙwayar gero ne, kai ko da ƙwayar zarra ce, haƙiƙa sai ka biya shi. In ba haka ba babu kai babu aljanna. Ko da iyakar ladan da ya rage maka kenan na wannan zaluncin da ka masa, to dole sai an biya shi da ita. To kenan ta yaya za ka samu ka shiga aljanna ba tare da ka sauke haƙƙin wani da ke kanka ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A haka Aisha ta zo ta same shi ɗauke da kofi da yake ta tiriri. Ya Khalifa? Ya sa mata hannu kan baki alamar ta yi shiru. Daga yau ba na son wannan sunan. Yanzu Haidar ya gama ce mini yaya, ke ma kina faɗa mini yaya, to me bambancin ki da Haidar? Yayi magana yana ɗaga mata gida tare da kallonta. Wani sassanyar murmushi ta saukar mai ratsa zuciya, tana ajiye kofin a gefen shi. Cikin zuciyarta take jin daɗin yadda ya sauya. Gadon nan ta hauro ta ƙara kama hannun shi baki ɗaya cikin tattausan tafin hannunta ta riƙe. To zaɓi duk sunan da kake buƙata na kira ka da shi, ni kuma zan yi aiki da shi a gaban kowaye. Murmushi shi ma ya yi tare da jin daɗin yadda ta fitar da lafazinta kuma a gaban kowaye. Ta fifita shi kenan akan kowa, duk abin da yake buƙata ta fifita shi sama da kowa a duniya. Take saboda tsabar farin ciki saman farin cikinsa saman nata, ta kamo fuskanta ya sumbaci goshinta cikin alfahari da ita. Na baki zaɓi matata, na amince da ke, ki zaɓa mini duk sunan da kika ga ya dace da ra'ayinki. Murmushi ta sakar masa tana wasa da 'yan yatsunta kafin ta zaɓo. Ba zan iyakance maka suna ƙwaya ɗaya ba da zan kira ka da shi. Ka cancanci duk wani sunan da yake nuna soyayya da ƙauna. Your Royal Highness. Idanu ya zaro tare da jin daɗi. Babu shakka ta cika mace ta gari, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ka kalle ta za ta faranta maka rai, idan ka umarce ta da wani abu za ta maka biyayya, idan ka yi rantsuwa za ta kuɓutar da kai, idan ka yi tafiya za ta kare maka kanta da dukiyarka. To me zai ce wa Ubangiji yanzu a rayuwar shi banda godiya? Wannan takaitacce kenan har ila yau daga taskar ɗan Hamza cikin littafin mu mai taken Ɗaurin Ɓoye, kashi na 42. Da sallama ya zo ɗakinta bayan ya bar mahaifiyar shi da ƙannen shi a babban falon gida, inda ta sauke ajiyar zuciya bayan dogon tunanin da ta gama, kana ta dube shi ga baki ɗaya. Dadi kafin rasuwar shi ya gama mata da baibayi da kalaman shi, kamar yana sane da abin da take shiryawa na barin gidan Hamid ya gaya mata waɗannan maganganu. Muddin talaucin mijinta ko babu ne zai sa ta bar gidan mijinta, to in har shi ya haife ta bai yafe mata ba. Matuƙar mijinta na bata kulawa daidai ƙarfinsa, yana ciyar da ita, yana kula da duk wani abunta, To yana umartar ta ta zauna a gidanta, sai dai idan ya zo da cutarwa da ya shafe ta ko addininta. To a halin yanzu shi ne kaɗai bai amince ba. Hamid dai ya sauya, babu rashin ci, babu rashin sha, babu duk waɗansu abubuwan da ba su dace ɗin ba, duk da cewa duk wani jin daɗin da yake da shi yanzu babu. Dalili kenan da ya sanya yawan halayyarsa suka sauya, sai dai ita sam ya fita a kanta kwata-kwata, kallon shi kawai take. Wanda ya zo daidai da inda nake cewar alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba. Mu je zuwa kashi na gaba, wadda shi ma tare suke.